Tofa ya tabbata jami'an tsaro sun kama Abu Salma a bisa wasu lafuza da ake zargin ya furta akan maganar zanga-zanga. Kuma abokansa makusanta sun tabbatar da cewa a halin yanzu yana nan a riƙe a wajen hukuma. Wanda ba su sani ba, Abu Salma na ɗaya daga cikin mutanen da suke gaba-gaba akan maganar zanga-zanga. Wanda duk wanda yake social media ya ji wannan furcin nashi.
Duk malamin da ka zanga zangar lumana, in kana kusa da mambarin ka, turo shi ƙasa.
Wanda kwanaki bacin yayi wannan furcin ya zo ya bada haƙuri, har ya janye jikin shi daga maganar zanga-zanga, ya ce baya goyon bayan ai zanga-zanga. Manyan malamai sun fito sun hau kan mambari sun bada martani, amma malamai ba, abokansa na kusa da shi ma sun ba shi shawara akan magana yadda ya ta fusgo malami da kan mambari ba daidai bace ba, kuma ya ɗauki gyaran sa ya janye. Wasu malaman ku ba martani suka bashi ba, cewa suke wallahi duk wanda ya fusgo su sai dai a mutuwar kasko. Bara ku ji.
Na rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, da bayan sallar Juma'a za a yi sallar gawawwaki. Alquran da kaga sandan nan, kana ganin ta kamar ordinary sanda ce, billahi allazi da ka ga mutum.
Ba wai Abu Salma kaɗai ba, har yanzu labarin da yake da tsakana an ƙara kama wani bawan Allah mai suna Bashir Inusa Dan Fillo. Kan taƙaice muku dogon labari ya koma gajere, yanzu shugaban Najeriya suna tattauna hanyar da su bi su dinga kama duk wata ƙungiya ko kuma duk wani mutum da ke bin bayan zanga-zanga. Bara ku ji.
For every organization that is organizing protest is definitely undermining the peace and unity of our dear country.
A ƙarshe ina ce Abu Salma fatan alheri, Allah subhanahu wataala ya kaɗe gaba. Sannan kuma tun da bana gari zan yi ta zanga-zangar online kamar da kuka gani mun yi waccan ma, wannan ma za mu yi ta online insha Allah.